Idan mutum bai san sharri ba, yaje yana aikata alkhairi, a garin aikata alherin sai ya fada sharri kuma. To akwai wata ka'ida, bari in baku ita dan ku gane wannan magana tana da muhimmanci. A cikin qawaid na malaman usulut tauhid ko usulul aqida, a cikin maganganun da suka yi sun ce al-imanu yazidu wa yanqus. Imani yana karuwa da karuwar ayyuka, yana raguwa kuma da raguwar menene? Ayyukan zunubai. To sai malamai suka ce ko da mutum ya doge akan ayyukan da suke ƙara masa imani, to sai ya dawo kuma tare da haka yana aikata ayyukan sharri, to wallahi imaninsa raguwa zai. Ban gane ko kun fahimta ba. Komai yadda ka dage akan aikin alkhairi, ma damar baka nisanci ayyukan sabo ba, to maimakon imanin ka ya ragu, abin nan ya ƙaru, raguwa zai yi. Me dalili? Saboda ka gwama gwate da gudawa jama'a. Ban gane ko ka fahimta ba. Ka haɗa gwate da gudawa. Gwate mai daɗi da zafi da man shanu shine tauhidi da aikin alheri. Gudawa kuma ita ce ayyukan sharrin da kake, to ka haɗa su guri ɗaya. Jama'a za su ciyu? Ba za su ciyu ba. Ni na tabbata zai yi wahala gwatan nan gudawan nan bata rinjaye shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Da wahala. To wannan haɗawa taka he jawo ma tauhidin ka lalle akwai, ba mu ce a babu ba, amma kuma raguwa yake. Imanin ka lalle akwai, ba mu ce babu ba, amma raguwa yake. Me yasa? Saboda kana aikata ayyukan sharri. To shine a nan ka'idar ita ce duk abin da zaka yi na alkhairi to ka dinga bincika kuma ina sharri yake. To da wannan ne zaka samu tsira, za mu samu tsira gabaki ɗaya. Allah ya tsiratar da mu gabaki ɗaya. Abu na shida da malamin ya ce wajibinmu ne mu karanta tauhidi a bisa wannan dalilan, ya ce ma min shay'in anfa'u fil qalbi min at-tauhid. Duk duniya babu abin da ke amfanar da zuciya saboda zuciya ta samu tauhidi da kadaitawa Allah subhanahu wataala. Duk duniya babu wannan. Abu na bakwai ya ce ma min shay'in akhtaru fi nufus min ash-shirki billah. Babu wani abu wanda yake mafi hadari ga zuciya, mafi hatsari ga rayuwa sama da ainihin wato saboda shirka ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan ne ma dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya ainihin wato turo manzanni gaba ɗaya, kuma ya faɗi cewa idan mutane ba su bi su ba kuma ba su yi abin da suka ainihin wato zo da hiba, to za su samu matsala. Cikin suratul ma'ida da Allah ya zo yana magana akan hukuncin waɗanda suka yi kisan kai ko wanda ya kisan kai, da ya kawo kissar ƴaƴan Annabi Ibrahim sai ya ce min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi, ya ce fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, ya ce wa man ahayaha fa ka'annama ahaya an-nasa jami'a. Sai Allah ya ce wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna kathiran minhum min ba'di dhalika lamusrifuna. Haƙiƙa tabbas, walaqadi haƙiƙa tabbas, ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, manzanninmu sun zo musu da hujjoji da dalilai wanda ya dace a ce sun yarda sun bi abin da suka zo da shi. Amma me ya faru? Allah ya ce thumma inna kathiran minhum min ba'di zalika, sai ga wasu daga cikin su bayan haka fil ardi, a cikin doron ƙasa, da musrifuna, suna barna, sun ƙi su bi manzanni, sun ƙi su ta Allah, sun ƙi su yi abin da Allah ya turo waɗannan manzannin da shi. Thumma inna kathiran minhum min ba'di zalika fil ardi la musrifuna, sai ga wasu daga cikin su bayan manzannin sun zo, bayan annabawa sun yi wa'azi, bayan sun karantar da wannan tauhidin da wannan aqidar, ga su da yawa daga cikin su an samu mabarnata wanda ba sa bin wannan ka'idar ta Allah da ta manzannin Allah. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da su a jannatul firdausi.